Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Abubuwa guda 9 da suke sa warin baki da kuma yadda ake kauce musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Cikin kowane lungu da kuma saƙo na faɗin duniya, cutar warin baki wanda a Turanci ake kira da suna halitosis. Cutar warin baki takan jefa mai fama da ita cikin damuwa a kullum, ta yadda baya iya samun kwanciyar hankali na shiga da kuma mu'amala tare da mutane. Warin baki, shi dai warin baki abu ne da yake jefa mai fama da shi cikin tasku na rashin walwala da kuma damuwa a koda yaushe. Sai dai babu wanda ya fi ƙarfin wannan cuta, domin kuwa tana iya kama kowa. Binciken da aka yi ya nuna cewa hasashe ya gano cewar akwai mutum ɗaya cikin huɗu da suke fama da warin baki a kowane yanayi na rayuwa. Tashar Ilmantarwa TV ta yi bincike ta kawo muku jerin abubuwan da suke sanadiyyar warin baki da suka haɗa da: Na farko, taba sigari. Na biyu, abinci da yake maƙalewa a tsakanin haƙori. Na uku, rashin gudanar yawu a cikin baki. Na huɗu, rashin cin abinci da ƙarancin sinadaran carbohydrate a jikin mutum. Na biyar, magunguna. Akwai magunguna waɗanda amfani da su kan janyo warin baki ta hanyar taƙaita gudanar yawun baka. Na shida, cutar daji da kuma hanta. Na bakwai, ciwon baki, hanci da maƙoshi. Na takwas, akwai ciwon cikin da yake gadar da warin baki. Na tara kuma shine mura da tari mai tsananin gaske, su ma suna haddasa warin baki. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ke kawo ko kuma haddasa warin baki. Hanyoyin ƙauracewa cutar ciwon baki. Na farko, yin burushi ko asuwaki kamar sau 2 a rana. Na biyu, sauya burushi ko asuwaki duk bayan watanni 2 zuwa 3. Na uku, tabbatar da tsaftar abinci kafin a sa a baki. Na huɗu, rage amfani da nau'in kayan abinci masu sanya warin baki kamar su albasa, tafarnuwa, barasa da dai sauransu. Na biyar, yawan shan ruwa da zai ƙara arzikin yawun baka. Na shida, ƙauracewa sigari da danginta. Na bakwai, ƙauracewa shan kayan zaƙi kafin kwanciya bacci. Na takwas, lazimtar kurkurar baki lokaci bayan lokaci da ruwa mai ɗumi haɗe da gishiri a cikinsa. Wannan kenan. A bidiyonmu da zai zo a nan gaba, insha Allahu za mu yi bayani ne a kan cutar dajin baki.